وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى أبو عبد الله مالك ابن أنس ابن مالك الأصبحي، مالك بن أنس ابن مالك الأصبحي رحمه الله تعالى، إمام دار الهجرة، في كتابه الموطأ تات كتاب البيوع، باب بيع الطعام بالطعام لا فضل بينهما. باب بيع الطعام بالطعام لا فضل بينهما، أو باب بيع الطعام بالطعام لا فضل بينهما. Babi da yake bayani akan siyar da abinci da abinci babu fifiko, ba a son a samu tafaduli, musamman in jinsin abincin ɗaya ne. Da zarar an samu fifiko to riba ya shigo ciki, kuma wannan haramun ne. Qala haddathani Yahya. Bar mu dan ɗan kafa mu dan tafi kaɗan, ko mu ga ko za mu yin babi 30 kafin nan da minti 40. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغ أن سليمان بن يسار قال: فني ألف همار سعد بن أبي وقاص، فقال لغلامي: خذ من حنطة أهلك فابتع بها شعيرا ولا تأخذ إلا مثله. Abincin dabban himar, jakin Sa'ad ibn Waqas ya ƙare, sai ya ce wa ɗansa: ka riƙa daga cikin alkaman iyalanka ka siyar, ka siyo mana sha'ir, kuma ka kar ka karɓa sai kwatankwacinsa. Kaga mislan bi mislin kenan. قال وحدثني عن مالك عن نافع عن سليمان بن يسار أنه أخبره أن عبد الرحمن بن الأسود بن عبد يغوث فني ألف دابته، فقال لغلامي: خذ من حنطة أهلك طعاما فابتع بها شعيرا ولا تأخذ إلا مثله. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه عن القاسم بن محمد عن ابن معيقيب الدوسي مثل ذلك، كبيرا سو أبو هريرة. قال مالك: وهو الأمر عندنا. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا ألا تباع الحنطة بالحنطة ولا التمر بالتمر ولا الحنطة بالتمر ولا التمر بالزبيب ولا الحنطة بالزبيب ولا شيء من الطعام كله إلا يدا بيد. إن abinci da abinci ta canza, dole zan to mene? Yadan biyadin. Fa in dakala shay'un min dhalika al-ajl lam yaslu wa kana haraman. Ba a so a ce sai can gaba, haramun, tunda ba da kuɗi za a bayar ba. Amma inda kuɗi ne da abinci, to kaga ya zanto mene? Wannan kuɗi ya zama shi zai shiga, saboda mene? Bashi ne in an sa lokaci. Wala shay'a min al-udumi kulliha illa yadan biyadin. Amma duk lokacin da a yi siyan abinci da wani abinci za a canja, to dole ya zanto yadan biyadin. Ana samun fifiko in kuma ba jinsin abincin da ya ba. Amma masara ko yar gabar ne da yan yamma na yan mutanen Jos ɗin nan, in dai buhu da buhu, buhu da buhu ne, duk da ko a wajen sayarwa farashin namu ya fi nasu mene? Daraja. Amma duk da haka, tun da shi da a siya da a yi musanye, dole ya zanto mene? Mislan bi mislin. Muna fahimta? Da haka takaici, abinci in iri ɗaya ne, nau'insa ɗaya, dole ya zanto mislan bi mislin, yadan biyadin. In ba nau'insu ɗaya ba, to ana iya samun fifiko, amma dole ya zanto yadan biyadin, inda da abinci ɗan uwansa za a canja, ko kuma wani abu mai alaka da miya ko kayan miya na kayan miya. قال مالك: ولا يباع شيء من الطعام والأدم إذا كان من صنف واحد اثنان بواحد. Biyu da ɗaya ba zai yiwu ba, tunda sinfin su ɗaya, nau'in su ɗaya. Fala yuba'u muddu hintatin bi muddai hinta, mudu ɗaya da mudu biyu ko? Wala muddu tamrin bi muddai tamrin, wala muddu zabibin bi muddai zabibin, wala ma ashba dhalika min al-hububi wal udmi kulliha idha kana min sinfin wahidin wa in kana yadan bi yadin, innama dhalika min manzilati al-waraqi bil waraqi wal dhahab bil dhahab, la yahillu fi shay'in min dhalika al-fadlu ولا يحل إلا مثلا بمثل يدا بيد. قال مالك: وإذا اختلف ما يكال أو يوزن مما يؤكل أو يشرب فبان اختلافه فلا بأس أن يؤخذ منه اثنان بواحد يدا بيد، ولا بأس أن يؤخذ صاع من تمر بصاعين من حنطة وصاع من تمر بصاعين من زبيب وصاع من حنطة بصاعين من سمن. فإذا كان الصنفان من هذا مختلفين فلا بأس باثنين منه بواحد أو أكثر من ذلك يدا بيد، فإن دخل في ذلك الأجل فلا يحل. قال مالك: ولا تحل الصبرة الهند بصبرة الهند، ولا بأس بصبرة الهند بصبرة التمر يدا بيد. Yace amma baya halatta tsibirin alkama da mene?
Da tsibirin alkama, illa yadan biyadin. Kuma in bayani, illa yadan biyadin kuma mislan bi mislin. Amma nan abin da yasa ce wala tahillu subratul hintati bi sumbratil hinta, saboda ba lallai ba da misliya ba. Ko zai ba da misliya? Ba zai bayar ba. Dan ta an ce subra shine tari, dan tarin alkama, can tarin alkama za a iya canje? Babu misliya. Tunda babu misliya, misliya bai halatta ba. Ko duk abinci inda jinsu su ɗaya ne, dole zanto mene? Mislan bi mislin, yadan bi yadin. Kar wani asgara samu tafaduli. Da zaran an samu fifiko ya zama ribal fadli ya shiga ciki. Muna fahimta? Wala ba sa bi subratil hinta bi subratil tamr. Amma tsibirin alkama da tsibirin dabino ya halatta. Me yasa halatta? Saboda su dama ba nau'i ɗaya ba, ya halatta samun fifiko. Mun fahimta? Wa zalika annahu la ba'sa an yushtara al-hintatu bit-tamri juzafan. Dama ya halatta siya saboda asalin nau'in su ba ɗaya ba ne. Da haka dan ɗaya fi ɗaya ba matsala ba ne. Amma abinci kala ɗaya ya zanto a siyar da su ba daidai ba, to an samu riba ya shigo. Muna fahimta? قال مالك: وكل ما اختلف من الطعام والأدم فبان اختلافه فلا بأس أن يشترى بعضه ببعض جزافا يدا بيد، فإن دخله الأجل فلا خير فيه. Ko da jinsi ɗaya ne, inda ajali ya shiga babu alheri, dole zanto yadan biyadin. Wa inna mashtara'u dhalika jizafan kashtara ibadi dhalika bidhabi wal warqi jizafan. Qala Malik: wa dhalika annaka tashtari al-hintata bil warqi jizafan والتمر بالذهب جزافا، فهذا حلال لا بأس به. قال مالك: ومن صبر صبرة طعام وقد علم كيلها ثم باعها جزافا وكتم على المشتري كيلها فإن ذلك لا يصلح. Wanda ya tara abinci amma ya san kilonsa kuma sai ya siyar da shi a mazaunin tari ba kilo ba, ya aikata laifi. In bayanta kuma bai dace ya ba. Fa inna zalika la yasluhu. Fa in ahabba al-mushtari an yarudda dhalika at-ta'ama 'ala al-ba'i raddahu bima katamahu 'ala kailahu wa gharrahu. Kuma wanda ya siya, inda ya fahimci haka, ya samu dama ya mayar, saboda an ha'ince shi, an yaudare shi. وكذلك كل ما علم البائع كيله وعدده من الطعام وغيره ثم باعه جزافا ولم يعلم المشتري ذلك، فإن المشتري إن أحب أن يرد ذلك على البائع رده، ولم يزل أهل العلم ينهون عن ذلك. قال مالك: ولا خير في الخبز قرص بقرصين. Babu laifi wannan masa guda biyu da masa guda ɗaya. Wala khaira fi kubzin a wai ba babu laifi maka jago, babu alheri ya zanto khubzin ursin bi qursain, a ɗauki masa guda biyu a bayar da guda ɗaya, babu alheri. Wala azimin bi saghir, ƙarami da babba ma baya mene, baya da idza kana ba'du zalika akbaru min ba'd. Fa amma idza kana yuta'arra an yakuna mithlan bi mithlin fala ba'sa bihi wa in lam yuzan. Me yasa? Saboda asalin abincin abu ɗaya ne. Kun fahimta? Ai dukan su da me aka yi su? Da shinkafa. Mun fahimta? Amma wannan masan masara, wannan masan shinkafa ɗaya ne. To an samu tafaduli bare zanto da matsala ba, saboda jinsin su ba mene ba. Qala Malikun la, amma kuma babu laifi a kimanta shi, ana kirdado shi, wannan masan kaman wannan da girman su ɗaya, to wannan ana iya mene canja a haka. Qala Malikun la yaslu muddu zubdin wa muddu labanin bi muddai zubdin, wa huwa mithlu alladhi wasabna min at-tamr alladhi yuba'u sa'ain min kabithin wa sa'an min hashbin bi thalathati asu'in min ajwa. Da kindirmo da tsala ko madara shi ma bare zamo ɗaya ba ko, saboda ai ya fi ɗaya daraja. Hina qala lisabi inna sa'ain min kabithin bi thalathati asu'in min al-ajwa la yaslu. Kamar yadda ajuwa da kabith da hashb nau'o'i na dabino ne wanda mun karanta baya, bai dace ba. Fa fa'ala dhalika yujiza bai'ahu, innama ja'ala sahibu al-labna al-labna ma'a zubdihi li ya'khudha fadla zubdihi ala zubdi sahibihi hina adkala ma'ahu al-laban. Qala Malik: wa ad-daqiqu bil hintati mithlan bi mithlin la ba'sa bih, وذلك لأنه أخلص الدقيق فباعه بالإنطة مثلا بمثل. ولو جعل نصف المد شيء الدقيق wato tacacce ne na mene, na alhinda, niƙaƙƙe, tsabtacacce, gyararre. To dan an haɗa shi da Normal hinda wannan babu laifi, amma dole zanto ya ɗauki mene misliya. Walau ja'ala nisfal mudd min daqiqin wa nisfahu min inta fa ba'a dhalika bi muddi min inta kana dhalika mithlu alladhi wasabna la yaslu. Amma wannan biyu wannan ɗaya bai halatta ba. لأنه إنما أراد أن يأخذ فضل هنطة الجيدة حتى جعل معها الدقيق فهذا لا يسلو. Amma mun ka karanta a baya, in zinare ne asalin tacece mai kyau lafiyayye, ba bai dace a yi canja ba, ko da akwai misliya, saboda da cutar da mene mai kyakkyawan, tunda inda da a siya kuɗin su ba ɗaya ba ne. Babu jami'i bai it'am. قال حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عبد الله بن أبي مريم أنه سأل سعيد بن المسيب فقال: إني رجل أبتاع الطعام يكون من الصكوك بالجار، فربما ابتعت منه بدينار ونصف درهم فأوطي بالنصف طعاما. فقال سعيد: لا، ولكن أعط أنت درهما وخذ بقيته طعاما. Na abin da ya sa ya hana shi ya siya da rabin dinari, saboda dinari ba su amfani da rabin dinari ne a wannan lokacin, sai dai cikakke. Shine can bayan mun karanta wani hadisi wai qata'u dirhami wa dinar min al fasad fil ard. To saboda irin wannan ne. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن محمد بن سيرين كان يقول: لا تبيع الحب في سنبله حتى يبيض. Ma siyar da abinci a jikin zangarniya sai ya bushe, sai ya bushe, an sheƙe, an buge tukunna sai a mene, sai a siyar da shi. Amma yanzu ba za zo gona kai a gona haka shinkafa a zangarniya a siyar da ita ba. To ai akwai gwari a cikin lamarin. قال مالك: من اشترى طعاما بسعر معلوم إلى أجل مسمى، فلما حل الأجل, yayin da lokacin karɓan abinci yayi, قال الذي عليه الطعام لصاحبه: ليس عندي طعام، فبئني الطعام الذي لك علي إلى أجل. Wanda an ba da deposit din, an ba da salam, an yi salami ne na abinci, contract din abinci, lokacin karɓa ya sai kuma ba abincin, sai wanda contract din ke kan sai ce ka siyar min da contract din, kamar zai kara mishi riba, amma dai da mishi da kuɗin nan gaba. Ya kun fahimta kuwa? Na ba da contract din abinci ne wa Malam Abdurrahman, buhu 10 na gero. Muna fahimta? Buhu 10 na gero da na ba da contractin sa, sai ya zamto ba halin, sai muka yi dai kamun ƙarshen wata, an sa lokaci na ba da kuɗi, da lokacin karɓa ya yi kuma sai zanto ba mu mene, ba kuɗi, ba buhu 10. Sai ce to yanzu dan siya buhu 10 da dan kawo ma ɗin da na ba shi 200,000. Ya ce to yanzu zan siya, ya ce yanzu to sai ce ya ce in siyar mishi da shi 250. Yanzu in ya tashi damun dai damun da kuɗi 200 da nawa, bashi da bashi, wannan bai halatta ba. Bai qulu sahibu ta'am: hadha la yasluhu. Wannan bai mini ba, bai halatta ba. Li'annahu qad naha rasul sama an bai'i ta'ami hatta yustawfa. Kaga na farko ba a siyar da abinci sai an karɓa. Ya karɓa abincin? A na karɓa abincin? Ban karɓa ba. Kuma sa'an nan bashi ma kan bashi ne. Fa yaqulu alladhi alayhi ta'amu li ghanimi: fa bi'ni ta'aman ila ajalin hatta aqdiyakahu. Fa hadha la yaslu li'annahu إنما يعطيه طعاما ثم يرد إليه، فيصير الذهب الذي أعطاه ثمن الطعام الذي كان له عليه، ويصير الطعام الذي أعطاه محللا فيما بينهما، ويكون ذلك إذا فعلاه بيع الطعام قبل أن يستوفى. قال مالك: في رجل له على رجل طعام ابتاعه منه، ولغريمه على رجل طعام مثل ذلك الطعام. رجل له على رجل طعام ابتاعه منه, mutum ne ya siya abinci a wajen wani, wali garimi ala rajulin ta'amun mithlu dhalika ta'am, akwai wani mai bin shi bashi, yana bin wani bashi, an siya abinci kwatankwacin abin, an siya abinci a wurin shi, shi ma kuma yana bin wani bashin abinci na kwatankwacin da aka siya a wurin shi. Na siya gero mudu 10, buhu 10 a wurin shi, shi kuma na bin wani bashin gero buhu 10. فقال الذي عليه الطعام لغريمه: أهيلك على غريم لي علي مثل الطعام الذي لك علي بطعامك الذي لك علي. قال مالك: إن كان الذي عليه الطعام إنما هو طعام ابتاعه فأراد أن يهيل غريمه بطعام ابتاعه فإن ذلك لا يصلح.
In kana alladhi alayhi at-ta'am innama huwa ta'amun ibta'ahu fa arada an yu'ila gharibahu bi ta'amin ibta'ahu fa inna dhalika la yaslu, wa dhalika bai'u at-ta'ami qabla an yustawfa. Bai halatta ba, saboda ai yanzu inda ya kasance shi ma abincin da yake bin siya yayi, ai bai shigo hannunsa ba, ya mene, ya sayar da shi. Kun mai bayanin na ga yanzu dole shi yanzu Abdurrahman ya karɓo abincin, sai kuma ni ya mene, amma ba zai ihalar ba wanda. Amma kuma inda kuɗi ne ya halatta. Yanzu ina bin shi kuɗi ₦10,000, yana bin Malam Ismail 10,000, sai ce to yanzu 10,000 na in karɓa wajen Malam Ismail. Shi a kuɗi ya halatta, amma abinci fa, saboda dole sharaɗi ne na abinci sai ka karɓa kafin ka mene, kafin ka siyar. Fa in kana ta'amu salafan halan fala bas an yuhila bihi garimahu. Amma idan ya zamto abincin kontraki ne, lokaci kuma yayi, fala bas an yuhila bihi garimahu, babu laifi ya mene, ya mayar da bashin wace ya dawo mishi da shi. لأن ذلك ليس ببيع ولا يحل بيع الطعام قبل أن يستوفى لنا sallama عن ذلك. Yanzu ba inda contract ne, lokaci aka kawo, lokaci yayi, za a iya karɓan wancan din. Kuma inda amma in saya yayi babu abincin, to dole mene, sai in an dawo mishi ya karɓa kafin yanzu ni ya sayar man. Amma in already contract ne an yi, to babu laifi in dai lokacin yayi in karɓo abincin wancan din ko in ba mu wannan, ko kuma in ce wancan ko ya kawo mai, babu laifi wannan. ولا يحل بيع الطعام قبل أن يستوفى لنا يسمى عن ذلك، غير أن أهل العلم قد اجتمعوا على أنه لا بأس بالشرك والتولية والإقالة في الطعام وغيره. Babu laifi ko الإقالة، التولية، الشرك. قال مالك، wannan mun shasha bayanin sa. قال مالك: وذلك أن أهل العلم أنزلوه على وجه المعروف. الإقالة والتولية والشرك، wannan mabota ilimi sun saukar da shi akan mene? Abu ne mai kyau. Warware kasuwa abu ne mai kyau. Ka gama ciniki ka kawo wani ku yi tarayya wajen mene, saya, abu ne mai kyau. Ka gama ciniki ka ce wani ya saya kayan ma a farashin da kai ciniki saboda kwarewanka, shi ma wani abu ne mai kyau. Walam yunzilu ala wajhil bai, shi ba kasuwanci ba ne ko. Wa dhalika mithlu ar-rajul yusallifu ad-darahima an-nuqsa wa yuqda darahima wazinatan fiha fadlun fa yahillu lahu dhalika wa yajuzu. ولو اشترى منه دراهم نقصا بوازنة لم يهل ذلك، ولو اشترط عليه حين أسلفه وازنة وإنما أعطاه نقاصا لم يهل له ذلك. ما ليتي وذلك مثل الرجل، misalin mutum ne, yusallifu darahiman nuqsa fa yuqda darahima wazinatan, zai ba da mene, zai ba da dirhami masu naƙasu naƙasu a auna shi, sai kuma shi a biya shi da irinsa, sai a biya shi da mene, dirhami lafiyayyu, fiya fadlun, amma akwai bambanci da fifiko. Fa illahu zalika yajuz, ya halatta, dama ya halatta samu fifiko tsakanin dirhami da dinari. Kun fahimci bayanin? Ya halatta dan ya ba kawo yankakku yankakku, ya ba an kawo mai dirhami lafiyayyu lafiyayyu an bashi, wannan ya halatta. Walau ishtara minhu darahima nuqasan biwazinatin, amma inda da a siya dirhami yankakku da dirhami aunanni, lam yahillu zalika, wannan bai halatta ba. Saboda mene? An samu tafaduli, jinsin su ɗaya. Walau ishtarada alayhi hina aslafahu wazinatan wa inna ma adahu nuqasan lam yahillu zalika. Ko da ya mai sharadi, ni yanzu zan baka nawa cikakku lafiyayyu, naka kuma rabi rabi, duk da haka bai halatta ba. Saboda mene? Al'asul musulunci baya goyon baya ka dole da zanto duka lafiyayyu, tunda jinsu su ɗaya, lafiyayyu dukansu ko karyayyu dukansu. Mun fahimta? Sai a yi canji, saboda ba a san wani mene, ba a san wani ya kwaru. قال مالك: ومما يشبه ذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع المزابنة. Annabi ai ya hana muzabana, mun ta yi karatu a kansa, bai'ul ma'lum da majhul.
Wa arkasa fi bai'il araya bi karsiha min at-tamr. Amma kuma kaga yin sassauci akan ariya, tunda ariyan ma ai sayar da dabino ne nunanne wanda ya nuna ɗanya bishiya da wanda bai ya bushe a ƙasa, kaga shi ma muzabana, amma an yi sassauci a wannan. To haka shi ma iqala. Wa inna ma furiqa baina zalika anna bai al muzana bai'un ala wajhi al mukayasa wa tijara, wato kasuwanci ne a bisa mene, fiskan mene, galaba da kasuwanci. Wa anna shi yasa aka hana, dan da rinjaye wani ne, kasuwanci ne amma kuma da rinjaye wani, tunda in an auna bushashe da nunanne da zamto ɗaya, in nunanne ɗanye ya bushe ai ba zai zama ɗaya da wanda ya bushe ba. To shi yasa bai'un ne akwai mukayasa, mughalaba, wani dole a rinjaye shi. Mun bayyanta kasuwa ne amma akwai rinjaye da cutar da wani, shi yasa musulunci ta hana. Wa anna bai al-araya ala wajhi al-ma'ruf la mukayasa fi. Shi kuma asalin ariya kyautatawa ne, ganin dama na ne, tunda yanzu ni bana son mala draman yayi wata shiga gona na kuma na fama da talauci, shi ke nan ce to a this estimate ɗin gonan kan duka buhu nawa aka samu, ce to ɗauka. Kun fahimci bayan? Ai wannan abu ne kyautatawa ne. Qala malikun wala yanbaghi an yashtari rajulun ta'aman bi rub'in aw sulusin aw kisrin min dirhamin ala an yu'da bi dhalika ta'aman ila ajalin. Baya halatta mutum ya siya mene abinci da rubu'i ko sulusi ko wani yanki na dirhami, ala an yi uta bi dhalika ta'aman ila ajalin, akan da a ba da abinci amma ba yanzu ba sai can gaba, shi ma ba a so. Mutum ya siya abinci da rubu'i ko sulusi ko wani yanki na dirhami, amma abincin sai can gaba. Ana son an ba da kuɗi inda dirhami ne ko dinari, inda dirhami ko dinari ne, to in an ba da su a samu mene abincin ne. Muna fahimta? Wala ba sa an yabta ar-rajul ta'aman bi kasrin min dirhamin ila ajalin summa yuta dirhaman wa ya'khudhu bima baqiya lahu min dirhami sil'atan min as-silai. Amma babu laifi a ba da abincin yanzu, amma dirhamin da dinarin sai nan gaba baya a karɓe shi. Kun san mun yi bayani akan salam. Salam shine a ba da uwar kuɗi kafin ranar karɓar mene kaya. To in dai da dirhami da dinari ne da a yi kasuwar, to baya halatta a ɗauka dinari yankakke ko wani ɓangare a bayar, amma abincin sai nan gaba zuwa karɓa. Baya halatta. Dole sai dai ga ɓangaren dinaran ga mene abincin. Haka nan kuma ya halatta a ba da abinci yanzu, amma shi dinaran sai dirhamin nan gaba. Amma in wani abu ne ba dinari ba ko dirhami za a siya abinci da shi, kamar kuɗi, taki, kayan feshi, to shi ana iya bayar da shi sai nan gaba mene a karɓi abincin. Ana iya bayar da shi nan gaba a karɓi abinci. Wa ya'khudhu bima baqiya lahu min dirhami sil'atan min as-sila, in akwai saura ma sai a bashi wani kayan hajar. Li'annahu a'ta al-kisra alladhi alayhi fiddatan wa akadha baqiyat dirhami sil'atan, fa hadha la ba'sa bihi. قال مالك ولا بأس أن يدع الرجل عند الرجل درهما ثم يأخذ منه بربع أو بثلث أو بكسر معلوم سلعة معلومة. Babu laifi mutum ya sanya mene, ya sanya dirhaminsa a hannun wani, sa'an ya karɓi rubu'i ko sulusi, ya karɓa na rubu'i ko sulusi ko wani yankin dirhaminsa sananne, ya karɓi wani abu na kayan aja sananne. Fa idza lam yakun fi dhalika sirrun ma'lumun, ko da ma babu tsayayyen farashi. Wa qala ar-rajulu akhudh minka bi sirri kulli yawmin, fa hadha la yahillu. In babu tsayayyen farashi, ce to duk yanda farashin take a kullum haka dan dinga karɓa, baya halatta, saboda zai iya fadawa cikin mene, asara. Zai iya fadawa cikin asara, saboda tayi farashin yanzu can gaba ya ninninka farashinsa. Li'annahu gararun yaqillu marratan wa yakthuru marra, zai iya sauƙi kuma zai iya kara kuɗi. Walam yaftarika ala bai'in ma'lum. قال مالك ومن باع طعاما جزافا ولن يستثن منه شيئا ثم بدا له أن يشتري منه شيئا فإنه لا يصلح له أن يشتري منه شيئا إلا ما كان يجوز له أن يستثنيه منه، وذلك الثلث فما دونه.
In mutum zai yi kasuwa, to dole bare istisna'in abu ba sai dai ƙasa da 1/3. Daga 1/3 ya yi ƙasa, amma saman 1/3 da ka yi istisna'i bai halatta ba. Ko ka haƙura da saya, ko kuma mene, in da ka rage abin da za ka rage, kare ce kare wuce 1/3. ولا يجوز له أن يستسلم إلا الثلث فما دونه، وهذا الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا. باب الحكرة والتربص. Wannan adufu tafsir ne. In an ce alhukra shi ne mene? Wannan hoarding, siyan abinci a ajiye shi. Mun fahimta? Siyan abinci a ajiye shi. To akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Wanda ya halatta shine mutane wanda ana cikin lokacin kaka'an abu, a cikin lokacin mene? Kaka'a na abu, mutum ya saya da niyyar in farashi ta canja dai siyar don ya samu alheri. Wannan niyyar to na ya halatta, ai kasuwanci ne. Dama akwai wani mai gida suna, akwai wanda ke kasuwa ba don ya ci riba ba? Babu. To da haka yanzu shi yanzu ya siya tsaban masara ko ya siya gero da niyyar nan gaba in wuri ya hura, farashi ta yi daraja a kasuwa yadda ta mishi, zai fitar ya sayar. To wannan lokacin sayarwan babu, sai dai in akwai tsananin rayuwa sosai, to dole ya fitar da shi. Bare ta bari ya ce sai tsananin ta karu ba. Amma in mutum noma ya yi kuma ba wanda ya sai sa ya fitar da shi. Eh, sai ranar duk yadda za ta dinga tsanani, sai ranar da Allah ya sai ranar da ya ga dama zai fitar. Muna fahimta? Yawa. Wanda kuma bai halatta ba shine mutane suna tsananin bukatan abin, akwai scarcity a kasuwa, sai kuma a sake zuwa kasuwa a sake siye shi duka don ya kare, ya yi tsanani, ya yi tsada sosai, ya fitar da shi. Wannan shi bai halatta ba. Na haka yana da kyau a dinga bambantawa. Akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta. Wanda bai halatta saboda in ka ce kwata-kwata kar mutane su siya abin da mutane manoma suke noma, to waye zai siya musu? Talakawa? A yanda yin talakawa ne ya ba za su siya ba. Wani noman wani a irin wani fada dan mudu da ya mudu biyu da haka zai hada kuɗin, ai gobe ba zai iya noman ba ne da yan kuɗin yan mudu da yan mudu biyu ne. Mun fahimci bayanin? Kuma noman su shi ma karan kansa alheri ne, noman masu kuɗi alheri ne. To da haka shi wannan halal ne. Amma ana tsananin buƙata ka siye shi kuma na duk na kasuwa don ya ƙara tsada, ka fitar da shi mutane su sha wahala, ko ka yi tsada wa mutane, wannan shine wanda bai halatta ba. Muna fahimta? Mun bambance tsakanin kadiyar guda biyu ko? Kuma bai takaita a zallan abinci ba, bai takaita a zallan abinci ba, yana iya shiga komai da mutane suke bukatansa. Man fetur, in ana tsananin bukatansa, a kukkulle a ɓoye shi don ya ƙara tsada, mutane su sha wahala, shi ma ya zanta hukra, ya zama hoarding. Barkono, in mutane suna tsananin bukatan shi, shi ma aka ɓoye shi don ya ƙara tsada a siyar, shi ma ya zama mene? Hukra, hoarding. Da haka ba wai zallan abinci ba ne kawai yake shiga. Duk abin da mutane da su bukace shi a ɓoye shi don ya ƙara tsada a fitar da shi a siyar musu, wannan ya zama mene? Ya zama ɓoye abinci, hukra sunan shi. At-tarabbus ai shi ma dako ne, shi yasa ce adab tafsirin ne. قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب قال: لا حكرة في سوقنا، babu hoarding a kasuwanmu. لا يعمد رجال بأيديهم فضول من أثعاب إلى رزق من رزق الله نزل بساحتنا فيحتكرونه علينا، ولكن أيما جالب جلب على أمود كبده في الشتاء والصيف فذلك ضيف عمر. Umar ɗan kada ce kada a samu wa'yansu mazaje waɗanda suke da raran kuɗi na zinari a hannunsu su je zuwa ga arziki daga cikin arzikin da Allah ya saukar mana na abinci, su zo cikin farfajiyan filayen kasuwanninmu su siya don su ɓoye wannan abincin. Kar wani haka. Sai dai duk wanda ya kawo abinci akan ainihin raƙuman shi ko kuma akan gadon bayan hanjin raƙumin shi, ma'ana dai kawai akan raƙumi ne wannan, a lokacin sanyi ko zafi, To wayannan su ne bakin Umar dan Khattab. Falyabi kaifa sha Allah wal yumsik kaifa sha Allah. Wanda ya noma ya sha wahala ya samo ya kawo, to ya sayar yadda ya ga dama, ranan da ya ga dama ya sayar, ranan da ya ga dama ya kisa ne sayarwa. قال وحدثني عن مالك عن يوسف بن يوسف عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب مر بحاطب بن أبي بلتعة وهو يبيع زبيبا له بالسوق، فقال له عمر: إما أن تزيد في السعر أو إما أن ترفع من سوقنا. Umar dan Khattab ya wuce Hatib ibn Abi Balta'a yana siyar da mene? Yana siyar da mai a kasuwa. Sai Umar dan ce ko ya ƙara farashi ko ya daga a kasuwanmu, ko ya ƙara farashi ko ya daga a kasuwanmu, saboda shi na sayarwa da farashi mai sauƙi. Wannan kuma abin da yasa aka hana, shugaba yana da dama idan akwai wanda in ya zo shi kullum a ƙasa yake sayarwa, ba a iya siyan na sauran mutane, kullum shi ƙasa ne, shi kaɗai da dinga siyan nashi, to sauran mutane suna cikin damuwa, to yana da dama ya hana. Amma ba wai shi kaɗai ba ne mai irin wannan sauƙin, akwai wasu masu irin sauƙin da yawa a kasuwa. To wannan bara ba shugaba bare hana sauƙi ba. Kar wani ya ce ai Umar dan Khattab bai hana sauƙi ba, ya hana sauƙi ba ne. Shi wannan shi kaɗai ne, kuma shi kaɗai da dinga siyan nashi, to shi yasa ya hana. Amma in akwai wa'ansu masu irin wannan farashin ba za hana ba. Muna fahimta? قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عثمان بن عفان كان ينهى عن الحكرة. Ya hana a siya abinci a ɓoye shi don ya yi tsada a sayar da shi. Babu ma ya juzu min bai'il haiwani ba'duhu bi ba'din wasalaf fihi. Wasalaf fihi. Babi da ya zo da bayanin halaccin a siyar da dabba da dabba, shashin dabba da dabba, kuma ya halatta a ba da salafu na mene? Na kontrakin siyo dabbobi. Ya halatta a sayar da saniya ɗaya da akuyoyi guda 10. Mun fahimta? Ya halatta kuma a sayar da saniya babba guda ɗaya da 'yan ƙananun 'yan maraƙi guda 10. Shi in an samu tafaduli babu laifi. Kun fahimci bayanin? Saboda shi ba abinci ba ne. Kuma ya halatta a ba da kuɗi a yi odan shanu wanda nan gaba za a kawo, a faɗa sifa da lokacin da za a kawo su, shi ma ya halatta. Kamar yadda ya halatta dai a wayansu ɓangaren suka halatta abinci. قال وحدثني يحيى عن مالك عن صالح بن كيسان عن حسن بن محمد بن علي بن أبي طالب أن علي بن أبي طالب باع جملا له يدعى أسيفيرا ب20 بعيرا إلى أجل. Kaga raƙumi ɗaya an siya da raƙuma nawa? 20. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر اشترى راحلة بأربعة أبعرة مضمونة عليه يوفيها صاحبها بالربذة. Kaga an siya raƙuma huɗu da raƙumi nawa? Da raƙumi ɗaya ko? A rahilatan, raƙumi ɗaya da raƙuma huɗu. Kuma yufiha wanda da a kai ta. Kun fahimta? Kaga ya zama salaf kenan, kontraki. قال وحدثني عن مالك أنه سأل ابن شهاب عن بيع الحيوان اثنين بواحد إلى أجل فقال لا بأس بذلك. Babu laifi. To a salafu nasu ma shi ma ya halatta. Ya halatta shi ko da dabba da dabba a bayar. Amma kun ga a cikin abinci baya halatta a yi salafi ko a yi salami da jinsin abinci, saboda tafadulinsu dama riba na shiga. Amma shi wani tun da babu tafaduli, ya halatta a samu tafaduli a tsakanin dabbobi ai kasuwar aka, shi yasa aka ce za a iya ba da 10 yanzu a karɓa mene? 5, amma nan da mene? Wata ɗaya. Ga su jinsi ɗaya ne, saboda ya halatta samu tafaduli a cikin mene? A cikin dabbobi. Muna fahimta? Amma yanzu masara ba za ka ba da masara buhu ɗaya yanzu ba, ka ce da kaka a kawo ma buhu biyu. Ko da masara yanzu 100,000 ne da damuna, da kaka tana 50,000, baya halatta. In dai da masara masara da kama baya halatta. Amma in shinkafa ne ba, ya halatta. Da haka sai dai ya kawo ma kuɗi 100,000 da kaka a ka sai masara buhu nawa? Biyu. Ya karatun ya fito kuwa? قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أنه لا بأس بالجمل بالجمل مثله وزيادة دراهم يدا بيد.
Da ya bada kuma raƙumin da ƙarin ma kuɗi. Wala basa bil jamal bil jamal mithlihi wa ziyadatu darahim, al jamal bil jamal yadan bi yadin wa darahim ila ajalin. Ga wani ƙari kuma, kuɗin shi sai can gaba, amma duk da tafadulin dole ya zanto yadan biyadin, sai dai kuma ya malata as-salafu, ya halatta as-salafu nashi. Wa in akkarta al-jamala wad darahim la khayra fi dhalika aidan, eh ولا خير في الجمل بالجمل مثله وزيادة دراهم، الدراهم نقدا والجمل إلى أجل. وإن أكلت الجمل والدراهم لا خير في ذلك أيضا. قال مالك: ولا بأس أن يبتاع البئير النجيب، lafiyayye mai kyau mai nagarta, bil ba'iraini aw bil ab'arati min al hamula. Al hamula sune masu ƙarfi. Wa min al hamulati wa min al an'ami hamulatan, ay aqwiyatan wa saghiratan. Mun bayyana shine hamulatan wa farsha min mashiyati al ibil. Wa in kana min namin wahida fala ba'sa an yushtara min ithnani bi wahidin ila ajalin idha ikhtalafa bana ikhtilafuha, wa in ashbaha ba'daha ba'dan واختلف أجناسها أو لم تختلف فلا يؤخذ منها اثنان بواحد إلى أجل. قال مالك: وتفسير ما قرئ من ذلك أن يؤخذ البئير بالبئيرين ليس بينهما تفاضل في نجابة ولا رهلة، فإذا كان هذا على ما وصفت لك فلا يشترى منه اثنان بواحد إلى أجل، ولا بأس أن تبيع ما اشتريت منها قبل أن تستوفيه من غير الذي اشتريته منه إذا انتقدت ثمنه. Kuma shi babu laifi ka sayar da shi tun kafin ka karba, amma ba ma wanda ya saya ba. Mun bayyana banda wanda ya saya din, shi ma duk daga banda wanda ya saya. Shi dama abinci baya halatta ma ba karba ba ka sayar. To shi dabba ya halatta baka karbe shi ba ma ka siyar ma wani, amma ba ma wanda ka siya wurin shi ba. In ya zanto ma wanda ka siya wurin shi ne, kaman ka ba da kuɗi ne ka sake karɓan ƙarin kuɗi, kowa gaba ne. Yanzu na siya saniya wajen Malam Yusuf, na bashi 100,000. Da na bashi 100,000, bayan kwana 2 still yana zaki sai mai da mashin, na sake sai mai da saniyan, sai ce 120. Yanzu na ba da 100 ne, na karɓa nawa? Shi yasa to shi bai halattar sayan shi ba. Yau to a yanzu kamar na bashi 100,000 ne, na karɓa 120,000. Kuma ce bayanin? To shi yasa bai halatta ba. Amma yanzu da mu wanda a siyar ba ya halatta, saboda ya halatta a siyar da dabba kafin a karɓe ta, amma ba a wajen wanda aka siya a wurin shi ba. Kuma shi ma da sharaɗin wanda aka siya a wurin shi sai an ba shi kuɗi. قال مالك: ومن سلف في شيء من الحيوان إلى أجل مسمى فوصفه وحلاه ونقل ثمنه فذلك جائز، وهو لازم للبائع والمبتاع على ما وصفا وحليا، ولم يزل ذلك من عمل الناس الجائز بينهم والذي لم يزل عليه أهل العلم من بلدنا. باب ما لا يجوز من بيع الحيوان. Eh, irin kasuwancin da bai halatta ba. Saura minti 2, amma bari mu karasa babin a minti 2. Irin siyan dabbobin da bai halatta ba. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن الرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبل الحبلة. النبي ya hana kasuwancin habalil habala. Wani irin kasuwanci ne habalil habala? Wa kana bai'an yabta'uhu ahlul jahiliyya, kasuwanci ne da mutanen jahiliya suke yi. Kana ar-rajul yabta'u al-jazura ila an tuntaju an-naqatu thumma tuntaju allati fi batniha. Mutum ne zai siya babban raƙumi, sai ce sai na cikin ta ta aihu, na cikin cikin ta ma ta aihu kafin a bada mene, kafin a biya shi kuɗin. To ya kaga bai halatta ba. Mun bai bayanin? Saboda mene? Jahalar ranan biya, jahalar ranan biya shi yasa aka hana. Kala wa haddathani. Amma yanzu inda misali ko bayan shekara 10 ne ce zai biya shi, wannan babu laifi. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أنه قال: لا ربا في الحيوان، وإنما نهي من الحيوان عن ثلاثة. باب ربا cikin mene? Dabbobi, bi ma'ana ribal fadl. وإنما نهي من الحيوان عن ثلاثة: عن المضامين والملاقيح وحبل الحبلة. To menene almadamin? Bai ma fi butuni inathil ibli, ai cinikin dabban da ke ciki. Ka zo kaga akwai yara da ciki, to na siyar ma da dan cikin ta. Akwai jahala, akwai garar. Wal malaqi, shi kuma malaqi bai ma fi zu'uril jimal, ce wannan raƙumin na iri ne mai kyau, maninta na sayar ma.
Ka ɗauke ta kawai ka je ta ci saduwa da naka dan ka samu iri mai kyau, baya halatta. Kuma inda a sayar da mani, amma kuma akwai artificial insemination wanda da ɗeba mani ɗin a zo a mene, a kawo wa mace a haɗa kuma a tada wannan. Kun fahimta? Shi wannan ai aiki aka yi aka ciro kuɗin aikin ake wannan. Amma yanzu lafiyayyen rayayyen raƙumin ka siyar da maninta baya halatta. قال مالك: لا ينبغي أن يشتري أحد شيئا من الحيوان بعينه إذا كان غائبا عنه. Haka nan ba a siyar da wata specific raƙuma in ba ta nan. Akwai wata raƙuma wanda ta shahara da malolo, to yanzu baya halatta a yi cinikinta ba a ganinta. Wa in kana qad arahu wa radiyahu, ko da ya ra'ahu wa radiyahu, ko da ya gani, ya san ya taba ganin wannan malolan kuma ya yarda. Ala an yanquda thamanahu la qariban wala ba'idan, akan a ce yanzu kuma zai ba da kuɗin. Me yasa? Saboda an ki haka ne saboda komai zai iya canjawa. Yanzu da ya san jiya raƙumin lahiya lau, amma yanzu da gama ciniki sai a ji a samu ta zagwanyi, ta yi zawo, ta sauka ko ta kari, ai kaga darajar ta ya canja ko? Qala Malikun: wa inna ma kuriya dhalika li anna al-ba'iya yantabi'u bi thamana wa la yudra hal tujadu tilka as-sil'atu ala ma ra'aha al-mubta am la, ولذلك كري ذلك، ولا باس به إذا كان مدموما موصوفا. Amma babu laifi idan ya zamto an tabbatar da cewa yadda take wannan malolan babu canji, babu laifi a yi mene, a yi cinikin a haka. Muna fahimta? Yadda aka siffanta haka take, babu canji, babu canji, to da iya cinikin a haka. Muna fahimta? Sai mu je mu tashin Allah ya kai mu bayan sallar layya da kwana 3, rana na uku. Duk da ranar sallar layyan dai wahala ba Alamis ko Laraba ba ne, zai wahala ba Alamis ko Laraba, duk da ban duba ba ne, amma dai wace dai wahala ba Alamis ko Laraba ba ne. To idan kaga tun da sallar layya aiki akwai ɗan nama, aikin nama, ina ganin namu yi hutun kwana 2 ko da mu yi hutun kwana 2. Yanzu ai rana na uku na sallah muka yi ko? To in an yi Laraba, Alamis da Juma'a, Asabar yi mi karatu. Akwai yiwuwan kuma mu yi Asabar da Ladi, don na so mu gama littafin nan a shiga wata. Muna fahimta? Idan muka samu Asabar da Ladi duka da mu karatu, amma in Lahadi zalla muka samu kwana ɗaya za mu sake. Ko bai ce bayanin? Da haka in an samu Asabar da Lahadi su suka biyo bayan kwana biyun, to da mu Asabar da Lahadin duka. In kuma an samu Lahadi ne, mu zo mu sake yin Lahadin zalla. Muna tawassuli da wannan karatu da muka yi, bukatunmu na alheri Allah ya biya mana, na sharri kuma Allah ya canja mana da alkhairi. Allah ya ƙara mana sabati, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana kuɗi mai yawa mai albarka, Allah ba mu ikon moran lokacinmu, Allah ya ƙara mana ilimi mai yawa mai albarka. Wannan rikice-rikice da ke fama a ƙasarmu nan, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya yaye mana, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، إنك أنت التواب الرحيم، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم. السلام عليكم ورحمة الله.